Matsanancin soyayyar Bunayya. Ta rasa dalilin da yasa take jin haka a sansar jikinta a duk sanda ta kasance tare da shi. Da kuma sanda take ita kadai, sai ta yi ta jin jikinta yana mata wani iri, ko kuma ta dinga jin salon wasanninsa a sansar jikinta suna yawo a kowane sashi na gangar jikinta mai kama da sakin. A hankali soyayyarsa da romansin ɗinsa yake yawo a jikinta. Ta rintsa idanunta saboda a halin da take ciki yanzu tana buƙatar hutu ba dogon tunani ba, don ta murza a hannunsa sosai fiye da tunanin mai karatu. Har kusan la'asar tana kwance akan gadonta, bata san lokacin da Binta mai aiki ta dawo gidan ba. Bugun ƙofar ɗakin ta da ake yi ne yasa ta buɗe idanunta da kyar, saboda har lokacin bacci na cikin idanunta. Ko bata tambaya ba, ta san cikin biyu za a yi ɗaya, ko Binta mai aiki ce ko kuma Bunayya. A hankali ta sauko daga kan gadon ta zo bakin ƙofar ta buɗe. Binta mai aiki ta gane tsaye tana dubanta. "Ya aka yi, Mama Binta?" Da yake haka take kiranta. Binta mai aiki ta ce, "Babu komai yar ɗaki na, dai ji shiru shiru baki fito tun sanda na dawo ba, gashi har lokacin sallar la'asar ta ƙaraso baki tashi ba, lafiya dai kike ko?" Wadda ta ɗan yatsa na fuska sannan ta ce, "Lafiya dai amma da sauƙi Mama Binta, wallahi zazzaɓi nake ji." "Asha, Allah ya sauƙi, daman na san za a rana tun kafin na fita fa kike nuku-nuku a ɗaki har yanzu. To ko za a kira Awul ya yi miki allura ne kafin ya fita? Dan gashi can kamar fita zai yi." "No, ki bar shi kawai, zan sha magani. Ciwon kai ne kawai ke damuna." "To shikenan, bari na koma bakin aiki na. Amma dai kai ki koma kwanciyar nan, ta isa haka." Wadda ta ce to, haɗe da juyawa ta koma cikin ɗakin tana mai rufo ƙofar ba tare da ta sanya mata ki ba. Binta mai aiki ta juya kai tsaye bayi ta shiga ta sakarwa kanta ruwa, ta zo ta yi sallah. Ta yi wanka ya kai sau uku, amma har lokacin jikinta zafi ga tamkar garwashin wuta. Sai daga baya jikinta ya ɗanyi sanyi, sai kuma bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Wannan ranar a kwance ta yi sa, sallah ne kawai ke ta da ita. Gaba ɗaya ta rasa abin da ke mata daɗi a rayuwarta, ta kasa sakawa cikinta komai. Wani irin miyo ne ya sokare mata makoshi wanda ya addabi rayuwarta. Duk yadda ta so ta haɗiye abin ya gagara. Dole ta shiga tarawa a cikin bakinta. Jifa jifa takan tashi ta shiga bayi ta zubar, ta sake dawowa ta kwanta a kan gadonta. Har dare tana kwance a ɗakin ba tare da ta yi yunƙurin fitowa ba. Hatta abincin dare nan Binta mai aiki ta biyo ta da shi. Da ƙyar Binta ta tarsasa ta ta soma ɗan tsakuran abincin, sai dai tana gama ci sai yunƙurin amai. Nan fa hankalin Binta ya matuƙar tashi, a gigice ta yi hanyar bayi da ita, wadda ta durƙusa riƙe da cikinta da goshinta tana ƙwara amai, yayin da Binta ke tsaye a kanta tana jera mata sannu, har sai da ta amayar da duk wani abin da ke cikinta, tana ci gaba da yi mata sannu sannu yar ɗaki, tare da miƙa mata ruwa ta wanke bakinta da fuskanta, sannan ta taimaka mata suka dawo ɗakin. Ta jingina bayanta da fulo kana ta ce, "Yar ɗaki, baki da lafiya, jikinki yayi zafi da yawa, amma kin hana a faɗa wa Bunayya ya taimaka miki." Kai kawai ta iya girgiza wa Binta, ta janyo numfashi da ƙyar ta fitar ta ce, "Ai na ji sauƙi Mama Binta, yanzu babu abin da ke damuna." Ta faɗi hakan kawai don Binta ta fita daga ɗakin ta samu ta kwanta, don har lokacin juya take gani. Shiru ne ya ratsa ɗakin. Binta mai aiki bata sake cewa komai ba, kamar yadda Muwadda bata sake cewa komai ba. Ba tare da ɓata lokaci ba Binta ta tattara kwanukan abincin ta yi hanyar waje, tana yi mata sai da safe. Bayan fitar Binta ta zame ta kwanta tana fidda numfashi sama-sama tamkar mai cutar asma. A hankali har barci ya ɗauke ta. Cikin dare ta ji mutsu-mutsun mutum a jikinta yana lalubarta tare da lasar gefen wuyanta zuwa dukiyar fulaninta. Lokaci ɗaya ta buɗe idanunta tana ƙoƙarin kunna wutar ɗakin. Ya yi saurin riƙo hannunta ya ce, "Me zaki? Ki yi baccin ki kai, babu abin da zan yi miki, kawai ɗumin jikinki zan yi." Yi maganar yana buso mata numfashinsa da iskar bakinsa. Wadda ta ɗan lumshe idanunta tana jin yadda numfashinsa da na Bunayya ke gauraya guri ɗaya. Cikin murya mai cike da kasala ya soma maganar, "Ashe ƙarya kike min ko?" "Ƙaryar me na yi kuma?" Ta yi maganar a shagwaɓe. "Kika ce Ummu za ta dawo yau, ashe sai gobe. Na yi haka ne saboda na rabu da nacinka." "Ai ko ƙaryar ki ta sha ƙarya yarinya, don wallahi ba za ki taɓa rabuwa da nacina ba har duniya ta naɗe. Saboda kin zama ni na zama ke, gashi bana gajiya da ke. A duk sanda na kalle ki soyayyar ki na sake tsama zuciyata da ma gangar jikina. Na sha gaya miki ke ce rayuwata, ke ce duniyata, amma na lura baki ɗauki hakan da muhimmanci ba. Shi yasa kika ki fito da soyayyar mu fili, bare ummin ki ta fahimta ta amince da auren mu." Cike da wani irin salo mai wuyar misaltuwa ta shige jikinsa sosai tana miƙa, wanda hakan da ta yi janyo jijiyarsa ta yi saurin harbawa. Ya lumshe tsamammun idanunsa yana shafa sumar kanta.
Da ya samu nasarar zubowa gadon bayanta. Muryar ta cike da zolaya ta ce, "Ai ko da su Ummu sun amince da auren mu, ni ba zan aure ka ba, domin na tabbatar wa kaina ka fi ƙarfi na a halin yanzu, dan ba zan iya da kai ba. Kullum abin ɗaya, ba a gajiya kamar wani inji, yaro da kai sai jarabar tsiya." Ya kai bakinsa ya ciza gefen kunnenta ya ce, "Ya ne za a yi haka? Allah ya halicce ni. Ai ke ma iri na ce, shi yasa muke mungun son juna. Ko na rabu da ke, ina da tabbacin ba za ki bar ni ba, bare kuma ni da nake son ki, to ni da ke mutu ka raba." Ya karasa maganar yana manna mata hot kiss. Take ta soma ɗauke wuta, ganin yana neman canza salo ta yi saurin taka masa birki, don haka ya ci gaba da romancing ɗinta sama sama, yana faɗa mata kalaman soyayya masu sanyi da daɗi ba tare da sun yi komai ba. Ya taɓa nan, ya tsotsa can, haka dai har bacci ya yi nasarar ɗaukar su suna makale da juna. Can tsakar dare jikinta ya sake ɗaukar zafi. Zafin jikinta ne ya tayar da shi daga baccin da yake, ya tashi zaune ya tsira mata ido yana kallon ta. Jin alamun baya tare da ita yasa ta buɗe idanuwanta a hankali tana nishi sama sama. Ya kamo hannunta ta miƙe zaune suna fuskantar juna. Ya kai hannunsa ya shafa fuskar ta ya ce, "Daman baki da lafiya ne na ji jikinki yayi mungun zafi haka?" Ta yatsa na fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ɗazu ne fa na ji gefen kaina na mun ciwo, amma ai na ji sauƙi yanzu ne kuma zafin jikin ya dawo." "To me yasa bai kira kin faɗa min ba?" Muryar ta a ta ce, "Gani na yi na ji sauƙi." Yayi shiru kawai yana ci gaba da kallon ta. A hankali cike da shagwaba ta faɗa jikinsa, da sanyin jiki ya soma tattara gashin kanta yana ƙoƙarin tufke su wuri ɗaya. Ɗakin ya ɗauki shiru yadda bai sake yunƙurin cewa komai ba, haka zalika ita ma bata sake cewa komai ba. Har sai da ya gama haɗa gashinta tana kwance lamo a jikinsa yana tunanin yadda ake ganin yanayinta a cikin kwanakin. Har ga Allah baya ƙarfafa wa zuciyarsa abin da yake zargi a tattare da ita, ba don komai ba sai don saboda tabbacin da ya samu daga gare ta akan al'adarta. A hankali ya kawar da zancen zucin da yake, ya kamo ta ya haɗa fuskokinsu, ya kamo lips ɗinta ya shiga tsotsa, yana sake janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam yana shafa bayanta. Zafin jikinta na ratsa shi cikin mawuyacin hali. Ta cire bakinta daga cikin bakinsa tana sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Bari na je na kawo miki magani, har allura ma sai na yi miki ko?" Sai yunkura zai ɗau sauko daga kan gadon ta ce, "Ka bar shi kai, bari na watsa wa jikina ruwan zafin zai lafa." Ya maraice mata kamar zai zubar mata da hawaye. "Haba, karki min haka mana, ki bari na kawo miki magani ki sha ki samu sauƙi." Ta ce, "Ba wani abu ya sa ka ji na faɗi haka ba, saboda idanun mutane ne. Ka san ba mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan ba, akwai Abi, sannan Binta mai aiki na nan ita ma. Kar ka je tsautsayi ya sa ka yi kici ɗaya daga cikin su a ga ka fito daga ɗaki na a daidai wannan lokacin, me za ka faɗa musu?" Ya yi shiru kawai yana kallon ta saboda ya san ta fi shi gaskiya. Don haka da kansa ya yi mata wanka suka dawo kan bed ya sanya ta cikin jikinsa. Duk da haka dai bata yi isasshen baccin kirki ba saboda tsananin zazzaɓi. Babu laifi washe gari ta tashi zazzaɓin da sauƙi. Tana kwance a ɗakin ta ya kira wayarta, tana ɗauka ya tambayi jikinta. Sannan ya ƙara da cewar ta zo ɓangaren sa ta amshi magani. Ta ce ta ji sauƙi, ya bar maganinsa. Ya ce, "Sosai kika ji sauƙi, babu inda ke miki ciwo?" Ta ce, "I." "To ki dai zo part ɗina yanzu, ina son na ji ɗumin jikinki da kaina don na tabbatar da lafiyarki." Ta yi shiru ta ki cewa komai. Ya ce, "Kin yi shiru, kina ji na ko ba za ki zo ba? Ni na zo da kaina na same ki." Da sauri ta ce, "No, kar ka zo please, wallahi har yanzu Abi na gida bai fita ba." Bai sake cewa da ita komai ba, ya miƙe nufi ɓangaren Ummi. A daidai bakin ƙofar suka haɗu da Abi. Rusuna ya gaishe da shi. Abi ya amsa cikin sakin fuska tare da cewa, "Kana nan dai kana shirin tafiyar ka ko?" Ya kai hannunsa ya shafa sumar kansa ya ce, Ina kan yi. Sati na sama nake sa ran zan wuce insha Allahu." "To Allah ya taimaka, Allah ya nuna mana lokacin. Idan kana buƙatar wani abu ka sanar min." "Okay Abi, insha Allahu I will." Abi ya sa kai ya fice, shi kuma ya shiga falon. Yana shiga ta fito daga cikin ɗakin ta cikin riga da siket, ta yafa mayafi ɗaya. Tana ganin sa ta haɗa fuskarsa, ta ki bari annuri ya bayyana akan fuskarsa saboda ta tabbatar matsawar ya ƙaraso gare ta sai zance ya sha bamban. Wani abin zai mata. Dining area ta nufa kai tsaye, ta ja kujera baya ta zauna ta mai da kanta kan abinci. Shi ma ya ja kujera ya zauna, bai ce mata komai ba illa hannunsa da ya kai gefen wuyanta. Babu laifi, normal, jikinta babu zafi. Ta cire hannunsa ta ɗauki plate biyu za ta zuba masa abinci, ce, "Ki haɗa mana mace tare mana." Ta ki kula shi, ta zuba abinci daban-daban, ta tura plate gabansa ta soma cin nata tana kallon sa. Ya janye abincin da ta tura gabansa gefe ya soma ci cikin nata. Suna cikin cin abinci ya amshi spoon ɗinta ya ajiye gefe. Ganin ba wani abincin kirki take ci bai soma bata da farko kin amsa ta yi, sai da ta ga yana shirin bata.
Mata lokaci sannan ta buɗe bakinta ta soma amsa. Ni ɗibi abinci ya kai bakinta kenan, ita kuma ta buɗe bakinta da niyyar amsa, suka ji ana ƙoƙarin shigowa falon. Take gaban mu wadda ta faɗi ya shiga dokawa da sauri, ta ruɗe ta gigice, ta ma rasa me ya kamata ta yi, guduwa za ta yi ko kuma za ta yi ta ci gaba da amsar abincin. Kafin ka ce mai jikinta ya ɗauki rawa, saboda ba ta son Abi, Ummi ko Binta mai aiki su ganta tare da shi a wannan halin. Cikin rawar ta soma ƙoƙarin miƙewa da niyyar guduwa. Bunayya ya riƙo lallausar tafin hannunta yana kai abincin bakinta. "Ka bari mana, baka sani ba ko Ummi ce." Ko goma rufe bakinta bata yi ba Abi ya bayyana cikin falon. Aiko jikinta ya sake ɗaukar rawa, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Shi ko Bunayya waskewa ya yi, sakar mata hannu, ya kai spoon ɗin abincin bakinsa. Sai bayan da Abi ya gama kallon su tsaf sannan ya ce, "Kin gama shirin zuwa makaranta? Dan yanzu ummin ki ta kira ni wai mu sauke ki a." Da sauri ta ɗaga masa kanta sama alamun i. Bunayya da ke cin abinci ce, "Abi, ka yi tafiya ka kawai, zan sauke ta." "A ummin ku ta ce ni da kaina na yi." Saurin katsa Abi ta hanyar cewa, "To ni cinye ta zan yi ne da Ummi ba ta son na kai ta? Wannan kuma tsakaninku ne, babu ruwana." Yi maganar yana murmushi sannan ya nufi hanyar ɗakinsa. Bunayya ya tsira masa ido, "Matsoraciya kawai, ki komai tsoro yake baki. Kalli duk yadda kika wani ruɗe kika gigice." Ta yatsa na fuska kamar za ta yi kuka tana kallon sa ido cikin ido, domin a lokacin san ba ta so Abi ya gansa a yanayin da ya tadda su ba. Murmushi yayi, "To ai sai ki sanya wa jikinki natsuwa tunda ya shige. The next thing kuma ki mai da hankalin mu karasa cin abincin mu." Tsaki ta ja tare da kai masa duka a saman kafadarsa. Murmushi kawai yayi yana shafo tsakiyar tafin kafafunta da nashi yatsun. Wani irin zurr ta ji, ta yi saurin lumshe ido. "Wai kai Bunayya, me yasa kake yin irin haka ne?" "Me na yi kuma?" Na yi maganar yana son ɗaga murya. Ta yi saurin rufe masa baki tana bashi haƙuri. "Yi haƙuri, ban ce ka tara mun mutane ba. Ki taimaki kanki, dan ni babu ruwana da duk wani mai ganin ku. Idan ba a son ganin mu haka a yi mana aure. Haka kawai mutum da rashin ran shi da lafiyar shi ya ce yana son aure a tauye masa kai. Wallahi tallahi ke ma zaki jawo wa kanki, dan abin da baki so shi zan dinga yi miki." Ta kwaɓe baki, "Miye shi?" Ya ware kafafunsa ya ce, "Ci ta hanci ta baki ta ko ina da wahala ta ta ishe ki, zaki san yadda zaki yi da ni. Kai ni raba ni da rigimar ka." Cikin minti kaɗan suka kammala cin abincin, har lokacin Abi bai fito ba. Ya tsira mata ido yana kallon ta. Gashi dai tashi take son yi tun kafin Abi ya dawo ya same su haka, amma ta kasa. Cikin zolaya ta ce, "Kaga malam, dan Allah ka daina mai irin wannan kallon." Taɓa baki yayi. "Ke da wani ido kika ga ina kallon ki?" Yana gama faɗar haka ya miƙe tsam cikin zolaya yana ƙoƙarin bar part ɗin Ummi. Ya ce, "Anti, ki shirya, an jima da wuri ni ma zan dawo. Za a bani na rana na ci kafin ummin ki ta dawo ta kanainaye ko ina." Banza ta yi masa, ta ki cewa komai har sanda ya ƙarasa barin falon. Wadda tana shiga makaranta ta soma jin zazzaɓi sakamakon wani turaren abokiyar karatunta da ta shaka. Gefen kanta ya sara, abu kamar wasa sai gashi tana kila ya amai. Duk abin da ta ci sai da ta amayar da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ta fita hayyacinta, har wata 'yar gajeruwar rama ta yi, ta yi ta daurewa. Da ta ga abin na son fin ƙarfinta ta kira numban Abi ta ce a turo mata direba, ba ta da lafiya. Madadin Abi ya tura mata direba kamar yadda ta buƙata, sai ya tura mata Bunayya, inda yake faɗa ya kula da ita ta hanyar taimaka mata. Cikin kankanin lokaci ya ƙara sai ya ɗauke ta zuwa gida. Tunda ta isa gida ta shiga ɗakinta da ƙyar ta kwanta, bata sake fitowa ba. Taimakon gaggawa ya fara bata tare da maganin malaria, a tunaninsa ita ce ke son takura mata tunda complain ɗin ciwon kai take. Bayan ya bata magani ya kwantar da ita a jikinsa yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Duk yadda ta so ta dakatar da shi ta kasa saboda bata da kuzari a jikinta. A hankali ya raba ta da kayan jikinta, shi ma ya cire kayan jikinsa ya haɗe ta jikinsa yana shashafa ta. Zafin jikinta na ratsa jikinsa. Ko cikakken minti 10 ba su ɗauka ba haka jikinta ya yi sanyi. Aiko ya birkice mata ta hanyar turo mata zafafan sakonninsa masu tsayawa a rai. Tun tana zamewa a jikinsa ya tarairayo ta har ta ba da kai suka lula duniyar soyewa. Yau kan bata yi masa wani raki ko korafin gajiya ba. Ita da kanta ma take sake makale shi a jikinta tana shafo sa. A hankali suka ci gaba da murza fatan juna ba tare da tunanin wani ba. Jirgin yamma Ummi ta biyu ƙarfe 4 daidai na yammacin ranar ta sauka. Tana sauka nambar wadda ta soma nema kafin na kowa, sai dai wayar na ringin amma ba a ɗauka ba. Ta karasa inda ta san za ta ga direbanta. Bello direban tana ganin ta ya fito da sauri daga cikin motar yana ƙoƙarin buɗe mata ƙofar baya haɗe da gaishe ta. Ta amsa sannan ta shiga ya ja. Suna isa gidan babu wanda ta soma tambaya sai Muwaddat.
Binta ta yi mata sannu da zuwa, sannan ta ƙara da cewa ɗazu ta dawo daga makaranta, tana ɗakinta. Kai tsaye ɗakin Ummi ta nufa. So masu saurare.